Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu mai suna Ki San Kanki, inda muke karanto muku littattafan Hausa. Har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Alkawari kashi na ɗaya, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Kuma ga mu a babi na 13. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da jami'an tsaro na 'yan sanda suka ziyarci wajen ɗan lambu mai kayan miya da motoci guda biyu a guje. Bayan amsa kowa na tashi, ƙura ce ta turnike dukkanin ilahirin gurin tamkar ana yaƙi. Al'umma mata da suka zo sayan kayan miya, hankalinsu ya yi matuƙar dugunzuma, ya tashi matuƙa. Ƙananan yara suka fara kuka suna shiga rumfar ɗan lambu mai kayan miya. Wata tsohuwa ce ta ce, "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raba da na ga irin wannan tashin hankali tun a yaƙin Mai Tatsi ne." Hankalinta ya matuƙar tashi, ita ma ta shiga a guje cikin rumfar ɗan lambu, tana garin kokawar shiga ma ta yi masa barin kwandon tumatir da kuma wata kabewa da aka fara yankawa. Ɗan lambu dukkanin abin da ya zo bakin shi ambata yake, "Hasbinallah wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati." Daga nan sai wani ɗan siririn ɗan sanda ya diro daga kan motar a kurukura ta jami'an 'yan sanda, yana muzurai da wani gashin bakinsa, ya kalli ɗan lambu yana zara ido. Haka dai aka yi turka-turka suka kaɗa motarsu suka tafi. To ma saurari, a daidai nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Daga ɓangaren asibiti, Gadi Baci a kwance an sanya mata jini, idanunta suna kallon sama. Mahaifiyarta Hajiya ma na gefenta. Ga wani katon filas na shayi wadda aka yi ƙoƙarin Gadi ba ta sha, amma sam ta ƙi ta kurɓa. Idan Gadi ba ta buɗe idanta, abin da take ambato shine kawai "Ya Sayyadi." A daidai lokacin da Alhaji Maru ya shigo, shi ma ya zauna a gefen gadon yana faɗin, "Baby na, duk nahiyar nan babu attajiri kamar ni. Ko me kike so zan miki, kwantar da hankalinki." Gadi ba ta kalle shi ta ce, "Daddy, in dai ni yar gata ce kuma kuɗi yana iya sayan so, ni so nake a sai min soyayyar Ya Sayyadi." Wani hawaye ne mai ɗumi bibiyu ya keto ta kan kumatunta masu daraja. Ƙyalli ne yake tashi daga kan fuskarta sakamakon irin wadata da kwanciyar hankalin da take da shi. Hajiya ma ce ta ɗauko wani hankici mai laushi ta goge mata fuskarta. "Ki haƙuri, ni ma na dawo daga rakiyar dagiya da na yi cewa lalle sai kin auri ɗan ƙawata ajiyan waje. Tunda ta koma Dubai, ba komai, zan ga yadda za a yi. Kin ji, daure ki sha ruwan tea ɗin nan saboda cikin ke ɗan samu wani abu." Gadi ba sake fashewa ta yi da kuka mai jan hankali. A wannan kenan daga ɓangaren Gadi ba. Ya Sayyadi yana cikin tsaka mai wuya. Dan a yau ma ya fito daga gida amma ya manta asuwakin shi da dadduma. Carbin shi ne kawai a hannun shi. Lazimi yake yi, har ma yana fitowa fili. Ba komai ne ya sanya Ya Sayyadi cikin wannan matsanancin hali ba, da ɗumi da tururin zuciya, face irin auren dole da ake so za a yi mishi da ƙanwa a gurin shi, wato Uwatale. Uwatale bata taɓa shiga aji ba domin karatun addini ko kuma na zamani. Uwatale babu abin da tafi ƙwarewa a kai sai tallan koko. Uwatale kwata-kwata ko Hausa ta yi ba a fiye ganewa ba saboda Hausa can take yi. Gashi ya yanke hukuncin cewa matuƙar mahaifinsa yana raye dole Uwatale zai aura. Wow! Ya Sayyadi yana cikin tashin hankali matuƙa. Idan muka koma ɓangaren ɗaliban wannan makaranta, kamar yadda muka bayyana muku, Ya Sayyadi yana ɗaya daga cikin waɗanda yake koyar da su ilimi na yadda za su kare mutuncinsu. Kuma ya nemi su gori ba don wani abu ba sai don su ji haushi su koya. Yau ma Ya Sayyadi ya shigo cikin aji, duk da dai jikin shi ba jikin shi yake ba.
Gangar jikin shi ce ana, amma zuciyar shi tana asibiti wajen Gadi ba. Ya ce, yau za mu yi darasi ne akan yadda mace za ta kare mutuncinta, musamman ma idan ta gano 'yan maza. Muhsina ce ta kalle shi ta wani ɓata rai, haka dai za a ƙare. Tana magana ƙasa-ƙasa. A lokacin da Karajina take kallanta, ita ma tana tura mata baki. Ita kuwa Lila farin ciki ya kama ta domin babban burinta ta ga ya Sayyadi. Tana matuƙar ƙaunar shi, kuma ta sha yin shahadar za ta faɗa mishi sai Tetris. Domin akwai wata rana da ta ce ita ma yau sai ta yi koyi da yadda Nana Khadija ta faɗa wa shugaba tana ƙaunar shi. Amma sai ta taho sai ta kasa. Ya Sayyadi ya juyo ya kalli ɗaliban gabaki ɗaya. Ya ce, fahimtu lilgatul Arabiya. Cikin Larabci ya faɗa. Lila ta ce, fahimtu. Ni kuma fahimtu na zance ne. Idan na kallon shi fa gaba ɗaya rikicewa nake, saboda yadda soyayyarsa take yayyafi a zuciyata, tana mamaya ko ina sai na ji jikina ya mutu. Idanuwana suna son kallon ya Sayyadi matuƙa. Shi yasa idan yana darasi nake danna rikodin na idan na koma gida na kunna na ji daddaɗan muryar shi. Amo mai sanyi da yake ratsa kwakwalwata a daidai lokacin da yake bin kunnuwana. Wayo, ina ma Allah ya kadarta ya Sayyadi shine mijina. Da tun daga duniya na mallaki abin da zan yi rayuwa da shi a gobe lahira. Ya Sayyadi ya haɗu. Magana take ita kaɗai, amma na kusa da ita sun fara gane cewa Lila fa ta mace, tuntuni ta tafi a kan ƙauna ya Sayyadi. Muhsina ta yi rantsuwar da cewa duk yadda za ta yi inda tana raye ba za a yi aure tsakanin Gadi ba da ya Sayyadi ba. Na haka wasu wasi ne fara zuwa kanta. Anya kuwa ni ba sharri zan wa ya Sayyadi ba, in ce ya neme ni? Ni haka kuma ba lallai a yadda ba, saboda ana ganin shi na Allah ne. To me zai hana in ce ya nemi sai ya taɓa min jiki? Wannan ma ina gaba hanya ce mai ɓullewa ba. A to me zai hana in tafi malam mai kankat in sa a haukatar da shi? Kuma fa yana yin azakar, ba lalle ne ya haukace ba. To a in tafi wajen boka na kan tudu mana, tunda dai sihiri ai yana iya kama kowa tunda an wa shugaba. To ai kuma shi daban, wancan kuma an yi ne domin ya zama mana izina. Kar fa na je na ai kulle kulle ne kuma bai haukace ba ni na haukace. Kai wallahi ba zan bari a auren nan ba. Da ƙarfi ta faɗa yadda ɗalibai suka juyo suka kalle ta. Idanunta sun kaɗa sun yi jajawur, wani gumi ne yake keto mata ta gefen kunnanta. Zafi da tururi ne yake damun zuciyarta. Ɗan kwalinta ya kasa zama daidai. Hijabinta ya sake matsowa gaba. Ta daga hannunta tana fifita da wani littafi mai ɗauke da wani hoton ango da amarya a daidai lokacin da sauran ɗalibai suke karɓar darasi. Ya sai ya gyara murya sannan ya ce, duk yarinyar da take yar kimanin shekara 14 zuwa shekara 15, 16, to fa tana cikin haɗarin sanya ido ga iyayenta, domin a lokacin tana jin kanta. Shin ko kun san cewa daga shekara 7 ta farko ɗan adam yana yin halayyar biri ne? Ɗalibai suka zazzaro ido. Halayyar biri? Ni dai wallahi ba biri bace. Zan muku bayani dalla-dalla. Daga lokacin da suka kai shekara 14, to daga nan kuma sai su koma halayyar kare. Kare kuma? Wannan darasin yau ba shi da daɗi, ya sai so yake ci mutuncinmu. Da yaro ko yarinya ta kai kimanin shekara 18 sai ta koma halayyar ɗan akuya. Ɗaya daga cikin ɗaliban ce Kursiya ta ɗaga hannu ta ce, ya sai ni ba ban fahimta ba. Ya ce, to shekara 7 ta farko yaro yana yin halin biri ne, wato babu abin da ya fi so irin ƙiriniya da ɓarna. Shekara 14 kuma yana yin halin kare, in an aike shi sai an nemo shi saboda sabga. Dariya suka yi suka sake zuba ya sayi ido. Ya ce shekara ta 18 Ita ce shekara mafi hatsari da ɗan adam yake yin halayya ɗan akuya, wato yana da ƙarfin sha'awa. Idan namiji ne yana son mace, mace tana son namiji, idan iyaye ba su kula ba sai ka ja na subhanallah, mai afkuwa ta afko. Suka tsirawa ya sayyadi ido, sannan kuma suka gamsu da darasinsa. Ya ce, to idan Allah ya azurta ki da abin da mace take tunƙaho da shi, ki ka sanya hijabi mai girma saboda karki ka fito da tsaraicinki. Idan kai namiji ne ka kai wannan shekarun, to ka yawaita yin addu'a da kuma ƙin shiga cikin mata don kaucewa ɓata samartakarka kafin ka zama ɗan shekara 120 wanda ake kira tsoho ta kwarkwashashe. Haka dai ya sayyadi ya darasi a gurguje ya fito daga aji. Yunkurawa Lila ta yi, ta ce, bari in bi shi kawai faɗa mishi ina son shi. Kudisiya ce ta dafa ta, ta ce, kar ki faɗa, ba duk namiji ake faɗawa ina son shi ba, saboda ba kowanne ne ya san darajar soyayya ba. Ki karanci halayyar namiji kafin ki faɗa mishi kalma mafi tsada ita ce so. Kalma mafi tsada, so ne kalma mafi tsada? Ta gyalgyale da dariya inda dimple ɗinta ya fito fili. Ta ce, tabbas so shine kalma mafi tsada. Ta yaya so zai zama kalma mafi tsada? A ita fa Allah ya faɗa wa annabi, ya ce ina son shugaban da na halittar muku. Haka ne, kuma ita ce kalmar da mahaifinki ya faɗa wa mahaifiyarki suka yi aure aka haife ki a cikin soyayya. Kuma ko a kwana-kwanan nan ma kin manta da Nura M Inuwa ya ce, wanda bai so ku tambaye shi da mai yake more rayuwa. Eh, haka ne fa. Dariya suka yi suka runguma juna, sannan suka fito daga class ɗinsu. Wannan kenan abin da ya afku a cikin makarantar ya sayyadi da ɗalibai waɗanda suke hafizai kuma ba su san ilimin zamantakewa ba. Idan muka koma ɓangaren gidan su ya sayyadi, mahaifinsa ne ya tubure, yana kaiwa yana kawowa, yana ni yaron na zai tulawa ƙasa ido. To wallahi bai isa ba. Yar ɗan uwana zai aura, uwa tale da ita za a yi auren. Ya nemi magana wai wani sai an je an yi gwaji. Ka taɓa ganin ba ɗinki za a yi wa mutum ba an ce a je a yi wani gwaji? Ni zai nuna wa zamani? To babu wani gwaji da za a yi. Mu a mutanen ƙauye babu mai S. Allah ya kiyaye mu. Haka ya ci gaba da faɗa. Ya sai da ya sallama ya shigo ya durƙusa ya gaida mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi. Mahaifiyar fashewa ta yi da kuka. Yanzu dan Allah na haife ka ba zan faɗa maka magana ka ji ba. Hankalin ya sai ya matuƙar tashi a ce shi ya sanya mahaifansa kuka. Ya durƙusa ya ce, baba, ba dai uwa tala ake so na aura ba, to zan aure ta. Wannan kalmar ya faɗa kawai suka yi nishaɗi. Uwa tala ta fito, a he ka dawo. Kalmar da ta faɗa kenan ta tsaya a kan shi. Kuma wallahi ka san me, in muka yi aure ni da kai da safe idan na dama maka koko, to sannan kuma ka san menene ma, idan da damuna ta yi zan je ƙauyen yi roron gyaɗa. Ya sake kallanta, hankalin sa tashe. Kuma ka san menene ma, idan muka yi aure ni da kai ko muka zauna wata rana muna zaune kawai zan maka tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Ya sai di ba ta fuska yi, ya turba ne ya kalle ta. To na ji, je ki ɗaki. Ya sake kallon sa ya ce, ki ba kya fahimta ne? Na gane, ta faɗa tana wani karyar da wuya. Ya ka gani na haɗu? Ta sake faɗa. Kamar yadda muka siffata muku, uwa ta yan lukuta ce, baka wulik da jan ido, sannan kuma tana da katon leɓe, kuma hancinta bai fito fili ba. Ya ce, eh, je ki na ce. Kuma idan muka zo biki za a ɗau hoto? Wani tsaki ya buga, duk da baya so mahaifansa su gane ya ɓata uwa ta rai. Ya ce, eh, za a ɗauka, eh, za a ɗauka, eh, za a ɗauka, je ki ɗaki. Haka dai uwa tala ta koma. Ya sayyidi yana cikin tsaka mai wuya. Addu'a yake irin addu'ar da Annabi Ayuba ya yi a lokacin da yake cikin kifi. Kun san wace addu'a ce? Na san za ku so kusanta. Abin da yake faruwa yana damun kowane ɓangare. Ashe so cuta ne. Kun san da cewa idan kana son abu ka faɗa kana samun sauƙi? Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kana son wani abu to ka faɗa, ko baka cimma muradinka ba kana da tarin lada. Ki faɗa wanda kike so, kada ki ɓoye, saboda hakan zai cutar da ke.
Rashin bayyana so a fili yana sawo mutum ya tsinci kansa a sanya takalmin da ba nashi ba. Shi kuwa so yana da ƙarfin gaske wanda yake rikitar da tsoho ko yarinya. Soyayya kenan gaman jini. Aka ce so hana ganin laifi, shi kuwa shan koko ɗaukar rai. Ku yi soyayya don Allah domin cimma muradinku. Gadiba jikinta ya sake ɗaukar zafi, don haka ma ta ce sai an kai ta gidan su ya sayyadi. Mahaifinta ne ya yi waya, aka yi kwamba ta motoci, aka ɗauko Gadiba ta shiga mota, aka nufo gidan su ya sayyadi. A daidai lokacin da baban ya sayyadi yake cewa, na faɗa maka dama ina da wata akuya guda ɗaya, yanzu za a kai ta kasuwa domin ita za a sayar a biya maka sadaki. Saboda haka ka shirya, yau ƙauye za mu tafi domin zuwa ɗaurin auren ka kai da uwa tale. A daidai lokacin da Alhaji Maru da tawagar ɗumin al'umma suka nufo gidan su ya sayyadi. Su ya sayyadi sun fito, mahaifinsa ya dafa ƙaramin yaro tunda kun san baya gani. Ya sayyadi ya ɗauko jallabiyar shi da wani ƙaton asuwakin shi da carbi da hular shi wadda ake kira ta shi kafiya naci, ko mu kira ta da taɓani ka ji hadisi. Mahaifiyar shi ta fito ita ma da kullun kayanta. Uwa tale ta sha ɗamara, ta yi wani gwargwaro, wai ita ma ta gani a gidan wani kwalliya. Sun fito ƙofar gida sai ga su Alhaji Maro da zunduma zunduman motoci, kamshi ne kawai ke tashi. Gadiba miƙewa ta yi zumbur ta zuge gilashi, tun daga nesa tana ƙwalla kiran "My one, my husband, Mahabuba", kamar yadda na faɗa muku da harshen Fulatanci. Ba irin yaren da Gadiba ba ta kiran ya sayyadi, kamar yadda ta faɗa da Indiyanci ta ce Mahabuba. Kun san fassarar? To ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ma'anar menene Mahabuba, kuma ya za ta kasance a lokacin da aka haɗu da mahaifin ya sayyadi wadda ya tubure sai an auri uwa tale, da kuma jiya da Gadiba take fama. Ɓangaren Lila, ita ma yau ta tattaro iyayenta sun taho gidan siya sayyadi, za ta faɗi ƙudurinta. Duba da yanayi na lokaci, dole nan za mu ja labulen shirin na Ki San Kanki ta cikin littafin mai suna Alƙawari, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Kuna da damar tuntubar mu domin karanta tarihinku ko na ahalinku, ko kuma rubutawa karanta ta lambar waya 07034535578. Naku Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Saduwar alkhairi.